من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko sunana Abdulhakim Aliyu Sani Jibiya, Chairman CEO a Kensi Foundation. Muna ma Allah godiya da ya sa muka shiga wannan shekara mai ɗimbin tarihi mai albarka 2025. Da farko babu abin da zan ce sai dai mu ce dukkan alkhairan da ke cikin wannan shekarar da muka shiga, Allah ya tabbatar mana da su. Allah ka shiga cikin lamuran mu baki ɗaya. Wannan yanayi kuma da muka tsinci kanmu na yanayi na rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi cikin harkokin rayuwarmu na yau da kullum. Ya na biyu, wannan yanayi na tashin hankali, musamman yanki na Jibiya Local Government da muke ta fama da harkan bandit, kullum a shiga nan, a shiga nan, a shiga nan. In Allah ya yarda, da izinin Allah, muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah ka tsare mana yankinmu da Najeriya baki ɗaya. Allah ka mana ɗauki cikin gaggawa. Allah ka buɗa mana cikin yalwatar arzikinka. Allah ka mana sauƙi cikin harkokinmu. Ƙudurrukan mu na wannan sabon shekara da muka shiga, insha Allahu, dama already mun yi tabling komai, mun tsatsara. In Allah ya sa mun shiga wannan shekarar na 2025, akwai program program da yawa da muka yi wanda za mu kawo domin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi da gajiyayyu, more especially marayu. Nan ne za mu fi mai da hankali kan shi gurin marayu, tallafa marayu. Domin Allah, kowa ya san Dikko Umar Radda mutumin kirki ne, kuma irin yanda duk wanda ya ga irin yanda yake hidindimu a Katsina, kowa ya san cewa mun yi dacen gwamna. Ba abin da za mu ce mashi sai mu mashi fatan alkhairi, musamman in ga kalli yanki na Jibiya, irin ƙoƙarin da suke yi akan wannan, an yi tackling wannan problem din na bandit da sauran wurare. So babban fatan alkhairin da za mu yi sai dai mu taya shi da addu'a. Yadda aka fara wannan mulki lafiya, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.